ولهم شبهة أخرى، وهي قصة إبراهيم عليه السلام لما ألقي في النار اعترض له جبريل في الهواء فقال: ألك حاجة؟ فقال إبراهيم عليه السلام.
Ina jin fa kake tare wani wuri. Huwa ma zukira lin nabi.
بسم الله. ولهم شبهة أخرى، وهي ما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن الناس يوم القيامة يستغيثون بآدم ثم بنوح ثم بإبراهيم ثم بموسى ثم بعيسى، وكلهم يعتذرون حتى ينتهوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالوا: فهذا يدل على أن الاستغاثة بغير الله ليست شركا.
Wannan wata shubuhar ce daga cikin shubuharsu, shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cikin hadisi shafa'a, wanda yana cikin dogayen hadisai a cikin Sahih Bukhari, cewa mutane a ranar tashin kiyama yastaghithuna bi Adam, za su nemi taimakon annabi Adam, sannan annabi Nuhu, sannan Annabi Ibrahim, sannan Annabi Musa, sannan annabi Isa. Wa kulluhum ya'tazir, kowanne ɗaya daga cikin su ya ba da uzuri cewa ba fa abin da zai iya wa mutane, hatta yantahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har da ya ƙarshe mutane su tuke zuwa ga manzon Allah, wato su nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ceto dan kowa ya san matsayinsa, tunda mutane suna tsaye tsaye wanda sun jigata, waɗansu sun jigata a ciki. Qalu, sai suka ce, fa hadha yadullu ala anna al-istighathata bi ghayri Allah laysat shirkan. Wannan na nuna ashe istighatha da wani Allah ba shirka bace ba. Dan me mu da mun istighatha da shehi wani ko wali wani sai ku ce mun yi shirka? Annabi da kansa cikin Bukhari ya ba da labarin mutane za su yi istighatha da annabi Adam da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa, har da ƙarshe su zo wajena. Ashe istighatha, wato neman agaji a wurin wani Allah, wannan ba shirka ba ne ba. Dan me kuke tuhumar mu dan mun nemi agaji wurin wali ko shehi sai ku ce mun yi shirka? Kun ga wannan shubha ce. To me ansa ta? Shine ya ba da ansa.
فالجواب أن نقول: سبحان الله، سبحان ما طبع على قلوب أعدائه، فإن الاستغاثة بالمخلوق على ما يقدر عليه لا ننكرها، كما قال تعالى في قصة موسى: فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه. وكما يستغيث الإنسان بأصحابه في الحرب وغيرها من الأشياء التي يقدر عليها المخلوق. ونحن أنكرنا استغاثة العبادة التي يفعلونها عند قبور الأولياء أو في غيبتهم في الأشياء التي لا يقدر عليها إلا الله.
Yace ansa a nan sai mu ce subhana man taba'a ala qulubi ada'i, sarki ya tabbata ga ubangijin da ya sanya murfi akan zukatan makiyansa, makiya tauhidi, wato yan bid'a da masu shirka. Fa innal istighathata bil makhluq, ai ya kamata mutane su san cewa neman agajin wani abin halitta, ka nemi agajinsa kamar mutum, shehi ne, wali ne, annabi ne, wani salihin bawa ne, fi ma ya kadiru alaihi, cikin abin da yana da iko ya iya yi, la nunkiruha, mu Ahlus sunna ba mu inkarin wannan. Zan ta dalla mika wani taimaka mun mu ɗauki kayan nan mu dora a cikin mota ko mu dora akan dabba, ko kama mun nan, ko da Allah mota ta ba ta yayi week, tura mun ta tashi. Wannan ai dan neman agaji ne a wurin wa? A wurin halitta, amma cikin abin da dan adam ke iya yi. Mu Ahlus sunna ba ma inkarin neman agaji a wurin mutum cikin abin da ya iya yiwa ya yi shi, wannan bai cika da tauhidi ba. Kun gane maganar sa ko? Kama qala Allah ta'ala fi qissati Musa, kamar da Allah faɗa cikin qissar Annabi Musa alaihi salam a cikin suratul Qasas, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi. Sai wannan da yake cikin jama'arsa, domin shi'a ana nufin jama'a, lafazin shi'a abin da yake nufi kenan. To sai dai galibin shi'a, kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa, duk inda zo cikin Alqur'ani ko hadisi akan kawo shi ne a matsayin zargi. Wuri ɗaya ne inda aka kawo lafazin shi'a yana nufin yabo, shine inda Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Sai annabi cewa ai Annabi Ibrahim yana cikin tsatsan ko ƴaƴan ko jama'ar Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim na cikin jama'ar annabi Nuhu. In ban nan duk inda lafazin shi'a ya zo a cikin Alqur'ani Ya zo ne da sunan mai zargi, ba yabo ba ne ba. Kamar innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an, kaga zan ina shi'a lasta minhum fi shay, aka ce manzo Allah baka yi ba su. A shi kaga mutum bai kamata ya danganta kansa zuwa ga lafazin da yake dama baya zuwa cikin Alqur'ani ba sai da sunan mai zargi. Ibn al-Qayyim ba dama, wato a cikin mutum ya danganta kansa ma ya ce shi dan shi'a ne ma kawai, ko da ba aqidar, kawai lafazin ba ya ce shi'a ba, duk inda lafazin cikin Qur'ani cikin zargi ya zo in ba wajen Annabi Ibrahim ba. Almuhim, fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Annabi Musa ne ya zo cikin gari ya samu mutum biyu suna rigima, ɗaya daga cikin su Baqibdi, dan asalin garin Misra, ɗaya daga cikin su kuma yana cikin Banu Isra'ilawa. To shi ko Annabi Musa na cikin Banu Isra'ilawa. To shi wancan Baqibdi zai zalunci wannan ba Isra'ile. To ba Isra'ilan sai ga Annabi Musa, fastaghasahu alladhi min shi'atihi, sai wannan da ke cikin jama'arsa, shi ba Isra'ila kenan, sai ya nemi agajin Annabi Musa, allazi min aduwihi, ya taimaka masa akan wannan da yake dan adawarsa, wato Baqibdi. Abinda ko ya faru shine fa wakazahu Musa fa qada alai. Annabi Musa ya kutufe shi kawai sai ya faɗi ya mutu. Domin lafazin alwakazu a cikin Larabci shine darbul insani bi jum'il kuffi al-kaf, mutum ya jinke hannunsa haka ya daki mutum. To kaga ya naushe shi kenan ko dai ya kutufe shi ko ma meye dai. To shine dai alwakazu a cikin Larabci. Fa wakazahu Musa fa qada alai, nan take ya faɗi ya mutu. Na faɗi wannan ne saboda yawanci masu fassara suna fassarawa da Hausa fa wakazahu sai mare shi, wanda lafazin mari ba haka ke ɗauka ba, ɗaukar alwakazu a Larabci. Duk wanda ya duba kamus, allatamu, allatamu shine me? Shine mari. Latama yaltimu latman, an gane ko? A ba rankwashi ba ne, ba rankwashi ai da dan yatsa ne guda ɗaya, inda da Hausa ne ai dan yatsan tsakiya ake rankwashi da shi, a rankwashi mutum haka aka. Amma wannan jam'il kaffi kenan, mutum ya jimke hannu. Duk kamus mutum ya duba ya gani, idan kun je gida kowa duba kamus sai shi gani na Larabci, in dai kamus ne original one, ba na shirme ba, ba Munjid ba, Munjid shirme ne, larabcinsa ba karɓaɓɓe ba ne ba 100%, hasali ma kuma Kirista ne mai shi, an gane ko? Amma ku nemi ko as-Siha ko Mukhtar as-Siha ko al-Mu'jam al-Wasit, waɗannan su ne kamus waɗanda suke karɓaɓɓu a Larabci. Amma Munjid ba karɓaɓɓe ba ne ba, hasali ma akwai tallar Kiristanci a cikinsa a wurare da dama. Duk dai wannan nafilan magana ce. Fastagasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi. To kaga a nan gurin mahallin shahid istighasahu, wancan mutum ya nemi agajin wa? Annabi Musa. Wa kama yastaghisu insanu bi ashabihi, kamar yadda mutum ke neman agajin yan uwansa fil harbi wajen yaki, aw ghairihi ko wani yaki, fi ashiya'a yaqdiru alaiha al makhluq, cikin abin da dan adam na da ikon ya iya yi, wannan duk ba ma inkarin sa. Wa nahnu ankarna istighathatal ibada, abin da muke musu in kuna so mu sani shine istighasa irin ta ibada, allati yaf'alunaha inda qubur al-awliya, irin wanda yan bid'a suke a kaburburan waliyai, aw fi ghaibatihim, ko kuma su rinka yi a inda ma ba waliyin baya nan. Mutum motar su za ta hadari ta fada, rinka cewa ya Sidi Abdul Qadir zo da kanka, ya dan Ummul Khair zo da kanka. Kaga a nan gurin dan Ummul Khair ko Sidi Abdul Qadir yana can Bagadada, kai kuma kana nan, kuma a Bagadada a kabari, kai kuma kana Kano zaka zariya tayar mota ta yi fanco zaka faɗi, kana cewa ya Sidi Abdul Qadir. To kaga wannan neman taimakon dan adam ne cikin abin da yake iya ko wanda baya iya, wanda baya iya. Saboda mai na farko limautihi, sannan in ma yana raye li bu'dihi wa ghaibatihi, lannahu ba'idun an makan wa ga'ibun an makan, wa lidhalika fala yastati'u an yastaghith an yughisaka, ba zai iya taimaka maka ba. Amma inda a ce yana nan tare da kai, ko da yana nan ma gashi tare da kai kuna cikin mota, ka ce ya Sidi wani ka taimaka mun kar mota ta faɗi, yana iya, dan adam kan na iya riƙe mota kar ta faɗi. Amma da Allah taimaka mun da ruwan nan mai komai in sha, kaga dan adam na iya yin wannan. Abin da dai wala yake so ce istigasa kashi nawa ce? Kashi biyu ce. Wa hunaka ja'iza wa hunaka ghairu ja'iza. Al istighasa al ja'iza shine ka nemi a taimakon mutum cikin abin da zai iya yi. Al istighasa ghairul ja'iza, ka nemi taimakon mutum cikin abin da ba zai iya yi ba. To duk abin da dan adam ga al'ada baya iya yi sai dai a nemi Allah kenan. Idan ka nema auren wani ya zama shirka kenan. Shi yasa da aka fita filin yaki, annabi ya nemi istigasa da Ubangiji shi da sahabbai. Allah ce iz tastaghithuna Dan nasara ake nema a wajen yaki, nasara a wajen yaki kuma a hannun Allah take. Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Sai Allah ce istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, shi ku sai amsa muku anni mumiddukum bi alfin min al-malaikati murdifina ko murdafina, kamar da yake wata kira'a. Fil ashiya allati la yaqdiru alaiha illa Allah, wato cikin abin da dan adam baya iya sai Allah. To wannan ita ce istighatha da muke yawa yan bid'a inkari, amma istighatha cikin abin da dan adam ke iya yayi baya wa mutum musu dan yayi. Idza sabata
إذا ثبت هذا فالاستغاثة بالأنبياء يوم القيامة يريدون منهم أن يدعوا الله أن يحاسب الناس حتى يستريح أهل الجنة من كرب الموقف، وهذا جائز في الدنيا والآخرة، أن تأتي عند رجل صالح حي يجالسك ويسمع كلامك وتقول له: ادعو الله لي، كما كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألونه في حياته. وأما بعد موته فحاشا وكلا أنهم سألوه ذلك عند قبره، بل أنكر السلف الصالح على من قصد دعاء الله عند قبره، فكيف دعاؤه نفسه؟
Idza sabata zalik, idan abin da muka ambata a baya ya riga ya tabbata cewa istigasa kashi biyu ce, akwai ja'iza akwai gair ja'iza. Fastigasatuhum bil anbiya yawm al qiyamah, neman taimakon annabawa da mutane za su yi gaba ɗaya a ranar tashin kiyama, yuriduna minhum an yad'u Allah, an yad'u Allah, suna neman annabawa su roki Allah an yuhasiban nasa, cewa Allah ya yi wa mutane hisabi, hatta yastariha ahlul jannati min karbil mawqif, har yan aljanna su samu hutu daga tsayuwar da suke wurin a ta wurin tsayuwa da bakin cikin da suke cike da damuwar da suke ciki ta wurin tsayuwa. Wa hadha jaizun fi dunya wal akhirah, ya wannan ya halatta a duniya da lahira. Kace da Allah mala ina neman taimakon ka, ka roka mun Allah ya yi mun kaza, ya halatta ko bai halatta ba? Ai ba sun nemi annaba mana cewa ku cire mu daga wannan halin da muke ciki, sai suka ku roka mana Allah. Dai yadda hadisin ya nuna kenan, mutane za su je wajen annabi Adam, anta abun nas khalaqaka Allahu bi yadayhi wa asjadaka malaikatahu wa allamaka asma'a kulli shay, isfa lana ila rabbik kaza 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 ila akhirih. Ya kasa su je wajen annabi Nuhu, anta awwal rasulin arsalahu Allah ila ahli al-ard, ya kasa a wajen annabi anta Khalilullah kaza wa kaza kaza, a wajen Annabi Musa, har zuwa wajen manzo Allah ce ana laha ana laha, ni ne nake da wannan matsayin, nake da wannan matsayin. Sai annabi ya tashi je sujada ga Ubangiji, ya yabi Allah da kalmomin da shi ma kafin wannan ranar bai taɓa yaban Allah da irin wannan kalmomin ba, sai a ranar Allah zai masa ilhama su. Sai a ce da shi ya Muhammad irfa ra'sak wa sal tu'ta washfa tushaffa. Sai ya kai Muhammad daga kanka, roki abin da zaka roka za a baka, nemi ceto za a baka ceton. Kaga dukkan su da yawa za su roka Allah, ba su suke da abin a hannunsu ba. Kaga sakamakon shine halin nas yastaghithuna bihim aw yastaghithuna bi du'aihim, yastaghithuna bi du'aihim la bihim anfusihim la bi zawatihim. Kaga wannan bai cika da tauhidi ba ai. Amma ku yan bid'a kuwa kuna roƙon wali ne kai tsaye ya baku kaza ya muku kaza ya muku kaza. Wa hadha jaizun fi dunya, wato cewa ka nemi taimakon dan adam cikin abin da zai iya yi, jaizun fi dunya wal akhirah, ya halatta a duniya da lahira. Wa zalika an tati inda rajulin salihin hayyin, ka zo wajen wani mutum salihin bawa rayayye ba mutacce ba, yujalisuka, gashi yana zaune da kai, wa yasma'u kalamak, yana sauraron maganarka, wa taqulu lahu, ka ce da shi ud'u Allah li, wa da ka roka man Allah mana, kama kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yas'alunahu zalika fi hayati, kamar yadda sabon annabi suke roƙonsa hakan a lokacin rayuwarsa. Kaga ya halaka. Wa amma ba'da mautihi, amma bayan annabi ya bar duniya, fa hasha, san san ba zai yiwu ba, wa kalla, ba a yadda ba, bai taɓa faruwa ba, annahum sa'aluhu zalika inda kabarhi, sun je wajen kabarinsa sun roke shi, tunda sun sa a lokacin ya riga ya bar duniya, cewa kai mana addu'a yanzu, la ya ta'atta minhu du'a li'annahu intahat bin nisbati lahu ahkamud dunya wa bada'at ahkamul barzak. Ina fata an fahimta, hukunce hukuncen duniya sun yankewa dan adam daga lokacin da ya bi, daga lokacin da ya mutu. Inda ana zuwa ya addu'a yanzu ba za a je ba ce addu'a, yanzu ya riga ya mutu. Inda yana raba fada yanzu ba zai iya raba ba, inda yana kyauta yanzu ba zai iya yin kyauta ba.
Inda yana yi wa mutane sulhu, yanzu ya riga ya bar duniya, sai dai a yi amfani da abin da ya bari a baya a rubuce ko a karance ko na makamancin haka, amma yanzu shi dai ya riga. Da haka yana da rai sahabbai sukan je wajen su ce yi mana addu'a, tunda addu'a su ta fi ta kowa tabbas din karbuwa. To sai yi, amma bayan ya bar duniya ba a taba samu sun je wajen kabarinsa ba dan yi musu addu'a. Wannan sai nuna ka je wajen mai kabari ka ce ya maka addu'a ya halatta? Bai halatta ba. Don da ya halatta da sai sahabbai su je wajen kabarin annabi bayan rayuwarsa, wanda kuma a tarihi ba su taba yi ba. Bal ankara salafus salih, magabata na gari ma sun yi inkari alaman kasa da du'a Allah game da dukkan wanda ya je yayi addu'a ya roki Allah inda kabari a wurin kabarin annabi. Wato ka ce bari in je wurin kabarin in roki Allah, ba ma ka roki annabin ba, shi kanshi zuwa wajen kabarin ka roki Allah. To me zai sa kai haka? Kila abin da zai sa kai haka, ɗaukan wurin yana da daraja sama da ta sauran wurare, da haka bari in roki Allah a wajen. To magabata suna yin inkari ga duk wanda zai je wajen kabarin annabi ya addu'a, dan sun san annabin ya hana a yi haka. Ya ce la tajalu qabri aidan, kar ku mayar da kabari na ya zanto wurin sun shiro da za a riƙa taruwa, ya hana. Fa kaifa bi du'aihi nafsuhu, to ta yaya kuma za a ce a roki annabin kansa? Ka je ka roki Allah a wajen kabarin sa ma an ce haramun ne, to ina kuma ka je ka roki shi annabin kansa? To amma kaga da dama daga cikin bid'a saboda guluwi da ke tare iyaka, mutum na zuwa ya roki annabi. To wanda suke zuwa masu roki wali a kabarin sa, ballantana sun je kabarin annabi. Kuma wannan ya yaɗu sosai a ƙasar Hausa, zuwa kabarin annabi roke shi, wanda hakikanin gaskiya kabarin annabi ladabin ziyararsa shine wato ka je ka tsaya da kabarin a gabanka, tsayawa wato ta girmamawa ba da wata hargowa ko daga murya ba, ka ce assalamu alaika ya rasulullah, shikenan ka gama ziyara. Ko assalamu alaika ya rasulullah, ashhadu bi annaka qad ballagta ar-risala wa addayta al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadihi hatta ataka al-yaqin, فجزاك الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته. Ka gama ziyara kenan. Sai ka yi gaba dama da shi kabarin sayyidina Abubakar, ka tsaya ka ce assalamu alayka ya Abubakar, shikenan. Sai ka yi gaba kabarin Umar, assalamu alayka ya Umar Ibn al-Khattab, shikenan ka gama ziyara, sai ka yi tafiyar ka. Tsayawa wurin ka daga hannu ka yi addu'a bid'a ne. Amma kaga waɗansu ai hacca suke, to ina za ka kalla ka addu'a? Shin ka kalli kabarin annabi ne ka addu'a ko alƙibla, wanne fi falala? Wannan kaga wannan ai sai an yadda ma ai addu'ar sannan za a zo ana cewa ina za ka kalla. To addu'ar ma ba yadda kai ba, yin addu'a a wurin ma bid'a ne, ba ta cikin addini. To shi yasa ziyartar makabarta kullum sai mutum yayi nazari, akwai ziyarta ta sunna, akwai ziyarta ta bid'a, akwai ziyarta kuma ta shirka. Ziyarta ta sunna shine ka je makabarta ka yi addu'a, ka yi sallama ga mutanen wajen lokacin da zaka shiga, ka kalli makabarta din, ka kalli makwantai da kaburbura, dan wannan ya tuna maka kai ma zaka yi mai zaka mutu, tunda manzo Allah ce zurul qubur fa innaha tuzakkirukumul akhirah, ku ziyarci makabarta dan wannan din ya tuna muku lahira. Shikenan sai ka fita ka tafi. Don mutanen wajen kayan masa addu'a, Allah ji kansu da gafara, Allah ya rahamce su. Don lokacin da kace assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alu Allah lana wa lakum al'afiya, kayan musu addu'a gaba ɗaya. To amma zuwa na bid'a shine mutum ya je makabartan ya roki Allah wata buƙata, ba masu kabarin bai roka, Allah ya roka, amma yana itikadin dan kusa da kabarin wani ne ana sa ran addu'a za ta yi, za ta karbu. To wannan bid'a ce. Zuwa na shirka ko mutum ya je makabarta din ya roki mai kabarin, sai ya ce wani ka biya mun buƙata kaza, ko ya annabi ka biya mun buƙata kaza, mutum ya tura roƙon annabi, wannan shirka ne. Tunda Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min az-zalimin. Allah ake roƙa. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an ud'uni astajib lakum. Tauhidi Allah kawai ake roƙa. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Da ka roki annabi kai shirka, da ka roki malaika Jibril kai shirka, to ballantana wali wani. Amma ka ko mai yin faraji har cewa ma dugun maka dakace ni, za ni kewa ta ishe ni dai ba gon kakan Husaini in yabo a cikin sukuni a gaba nasa ba da shamuki ba, in gabata da gaisuwa ta gun mafificin halitta, in faɗa masa ‘yar buƙata ke gare ni da ta tsananta dan bai taba kyala mai kira ba. Wannan menene, tauhidi ko shirka? Shirka ce. Ma'ana Ya je ya roƙi annabi, in gabatar gaisuwa ta ko mafificin halitta. Duk wannan yayi daidai, mafificin halitta ne manzo Allah, ba ma musu. In faɗa masa yar buƙata, to waye kuma ake faɗa wa buƙata? Ke gare ni da ta tsananta ko bukatan ba ta zama mai tsanani. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. To Qur'ani na da daɗi sosai sosai. Dan da nan da an kawo abu sai ka kawo aya kit sai ka rushe abin, shikenan sai a wuce kuma a ci gaba. Ko haka sai sai me?
ولهم شبهة أخرى، وهي قصة إبراهيم عليه السلام لما ألقي في النار اعترض له جبريل في الهواء فقال: ألك حاجة؟ فقال إبراهيم عليه السلام: أما إليك فلا. فقالوا: ولو كانت الاستغاثة شركا لم يعرفها على إبراهيم. فالجواب أن هذا من جنس الشبهة الأولى، فإن جبريل عرض عليه أن ينفعه بأمر يقدر عليه، فإنه كما قال الله تعالى فيه شديد القوى، فلو أذن الله له أن يأخذ نار إبراهيم وما حولها من الأرض والجبال ويلقيها في المشرق أو المغرب لفعل، ولو أمره أن يضع إبراهيم عليه السلام في مكان بعيد عنهم لفعل، ولو أمره أن يرفعه إلى السماء لفعل. وهذا كرجل غني له مال كثير يرى رجلا محتاجا فيعرض عليه أن يقرضه أو أن يهب له شيئا يقضي به حاجته، فيأبى ذلك الرجل المحتاج أن يأخذ ويصبر على أن يأتيه الله برزق لا منة فيه لأهله. فأين هذا من استغاثة العبادة والشرك لو كانوا يفقهون؟
Mana ya ce walahum shubhatun ukhra, suna da wata shubhar kuma dai, wa hiya qissatu Ibrahim alayhi salam lamma ulqiya fi nar, qissar Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi cikin wuta. I'tarada lahu Jibril fil hawa, sai malaika Jibril ya bayyana a gare shi fil hawa, a cikin iska. Faqala, ya ce da Annabi Ibrahim: alaka haja, shin kana da buƙata, kana son taimako? Faqala Ibrahim: amma ilayka fala, ya ce a wurinka dai kan bani da buƙata, sai dai a wajen Allah. To wannan ita ma hujja ce ta ka iya neman taimako a wajen wani wanda ba Allah ba. Qalu, yaya abin yake? Sai suka ce falau kanat al-istighasatu bi Jibril shirkan, da a ce a nemi agajin mala'ika Jibril shirka ne, lam ya'rudha ala Ibrahim, ai da shi mala'ika Jibril din bai nemi tallata haka ba ga Annabi Ibrahim, dan me zai tallata masa yayi shirka? Wannan yana abin ba shirka ba ne, tunda ya ce yaya kana son in taimaka maka, ai ba zai tallata wa annabi shirka ba, ya nuna abin ya halatta kenan. Ita ce shubhar. Malai ce fal jawab, ansa a nan, an hadha min jinsi ash-shubhati al-ula, yo ai wannan yana cikin shubha irin ta farko da muka ba da ansa akai. Fa inna Jibrila arada alaihi an yanfa'ahu bi amrin yaqdiru alaihi, malaika Jibril ya tallatawa Annabi Ibrahim cewa zai yi masa wani amfani cikin abin da shi mala'ika Jibril ɗin ke da iko a kai, ba wai cikin abin da ba wanda yake da iko a kai wani ba sai Allah, cikin abin da shi mala'ika Jibril yana da mai zai iya yi. Fa innahu kama qala Allah ta'ala fihi, domin shi mala'ika Jibril kamar yadda Allah ya faɗa ne game da shi.
Allah, assalamu alaikum.
Bai kamata ba. Kamar yadda Allah ya faɗa game da shi, ya ce shadidul quwa, wato Annabi Ibrahim mai, wato shi mala'ika Jibril yana da tsananin ƙarfi. Allamahu shadidul quwa zu mirra fastawa. Lafazin almirra shi ma yana nufin quwa, shi ne suka ce dai zu mirratin fastawa daidai da zu quwwatin inda zil arshi makid. Kaga mirra quwwa. Waɗansu suka ce almirra na nufin girman halitta. Ala kulli hal, mala'ika Jibril ne da ƙarfi irin ƙarfin da zai iya ɗauko dutse ya wurga akan wutar ta mutu, ko ya ɗebo ruwa ya watsa ta mutu. Kaga in ma taimakon ne a nan, ya nemi taimako a wurinsa cikin abin da zai iya yi, don haka bai zama shirka ba kenan.
Falau azina Allahu lahu an ya'khudha nara Ibrahim, da Allah zai izini ga Annabi Ibrahim ya ɗauki wannan wutar da za a jefa Annabi Ibrahim a ciki, wa ma haulaha, da duk abin da ke gefen ta min al-ardi na ƙasa, wal jibal da duwatsu, wa yulqiyaha fil mashriqi aw al maghrib, ya jefa ta a gabacin duniya ko yammacin duniya, lafa yo ai da malaika Jibril ya samu ikon yin haka. Walau amarahu an yada'a Ibrahim fi makanin ba'idan anhum lafa'al, da Allah zai umarci mala'ika Jibril cewa ɗauke Annabi Ibrahim ka kai shi can wani wuri nesa da inda kafirin nan suke, da ya iya yin haka. Walau amarahu an yarfahu ila samai lafa'al, da zai umarci shi cewa ɗauke shi ka tafi sama da shi irin yadda aka ɗauke Annabi Isa aka tafi sama da shi, mala'ika Jibril zai iya yi. Wa hadha ka rajulun ganiyyan lahu malun kaseer, wannan fa yadda misalin yake kamar mutum ne mawadaci yana da dukiya mai yawa, yara rajulan muhtajan, sai ga wani mutum mabukaci, fa ya aridu alaiha an yuqridahu, sai ya dan bijiran masa cewa shin ba zan baka bashi ba, na ga kana cikin wahala, ni ba ko kuɗi a wurina, ya baka son bashi? Ina fata an fahimta. Aw an yahaba shay'an, ko kuma da Allah ko in dan baka dan wani abu kyauta za ka karɓa, na ga kana dan cikin damuwa haka. Ya qadi bihi hajatahu, ya tallata masa ya bashi bashi ko kyauta don ya biya bukatarsa da shi. Fa ya aba zalika rajul muhtaj, sai wancan mabukaci ya ce a bari kayanka. Fa ya aba zalika muhtaj an ya'khuz, sai ya ki karɓa, wa yasbir, ya tsaya ya haƙuri ba tare da ya karɓa ba, ila an ya'tiyahu Allah bi rizqin la minnata fihi li ahad, yana jiran har Allah ya kawo masa wani arzikin da wani ba zai zo ya goranta masa bai ce ni na baka kaza. To daidai ke da abin da Annabi Ibrahim ya gudana tsakanin shi da wa mala'ika Jibril, in tallata maka in yi maka kaza, ce a'a, ma'ana a wurinka dai ba ni da buƙata, amma idan Allah ya so an kuɓuta zan kuɓuta. Kaga a nan gurin yana son abin da ya kai tsaye daga Allah zuwa gare shi ba tare da mala'ika Jibril ya shiga tsakiya ko yayi wani abu ba. Fa aina hadha min istighathati al-ibada wa shirki law kanu yafqahun, ya za a kamanta wannan da istighasa irin ta shirka da ibada inda suna da fahimta, sa ma kawo wannan su kwatanta da wancan ba za su kawo ba. To sai ce me?
ولنختم
Wal nakhtimil kalama.
ولنختم الكلام إن شاء الله تعالى بمسألة عظيمة مهمة جدا تفهم مما تقدم، ولكن نفرد لها الكلام لعظم شأنها ولكثرة الغلط فيها، فنقول: لا خلاف أن التوحيد لا بد أن يكون بالقلب واللسان والعمل، فإن اختل شيء من هذا لم يكن الرجل مسلما، فإن عرف التوحيد ولم يعمل به فهو كافر معاند كفرعون وإبليس وأمثالهما. وهذا يغلط فيه كثير من الناس، يقولون: هذا حق ونحن نفهم هذا ونشهد أنه الحق، ولكن لا نقدر أن نفعله، ولا يجوز عند أهل بلدنا إلا من وافقهم، وغير ذلك من الأعذار. ولم يدر المسكين أن غالب أئمة الكفر يعرفون الحق ولم يتركوه إلا لشيء من الأعذار، كما قال تعالى: اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا، وغير ذلك من الآيات كقوله: يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. فإن عمل بالتوحيد عملا ظاهرا وهو لا يفهمه ولا يعتقده بقلبه فهو منافق، وهو شر من الكافر الخالص، إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. وهذه المسألة كبيرة طويلة تتبين لك إذا تأملتها في ألسنة الناس، ترى من يعرف الحق ويترك العمل به لخوف نفس دنيا أو جاه أو مداواة، وترى من يعمل به ظاهرا لا باطنا. فإذا سألته أما يعتقد بقلبه فإذا هو لا يعرفه. ولكن عليك بفهم آيتين من كتاب الله. أولهما ما تقدم من قوله: لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. فإذا تحققت أن بعض الصحابة الذين غزوا الروم مع الرسول صلى الله عليه وسلم كفروا بسبب كلمة قالوها على وجه اللعب والمزح تبين لك أن الذي يتكلم بالكفر أو يعمل به خوفا من نقص مال أو جاه أو مداراة لأحد أعظم ممن يتكلم بكلمة يمزح بها.
Mumtaz. Yace wal nakhtib al kalam insha Allah bi mas'alatin azimatin azimatin muhimmatin jiddan. Mu cika zancen mu a cikin wannan littafi, mu karkare da wata mas'ala babba kuma muhimmiya matuƙa. Tufhamu mimma taqaddam, mutum zai iya fahimtar wannan mas'ala idan ya lura da abin da ya gabata a cikin littafin gaba ɗaya. Walakin nufridu laha al-kalam li izmi sha'aniha, sai dai za mu kadaita mata magana dan saboda girman sha'aninta, wa li kasrati al-ghalat fiha, kuma saboda yawan kuskure a cikin ita mas'alar. Fa naqulu, sai mu ce, la khilafa anna at-tauhid la budda an yakuna bil qalbi wal lisani wal amal. Ko saɓani babu wajen malamai cewa tauhidi dole a yi shi da harshe da kuma zuciya da kuma aiki na gabbai. Wato tauhidi ya samu gurbi a zuciya, baki ya furta shi, a aikace ko mutum ya aikata. Fa in ikhtalla shay'un min hadha lam yakun ar-rajulu musliman. Idan aka samu ɗaya daga cikin wannan ya samu tangarda, shine ikhtalla, ɗaya daga cikin waɗannan ababai ya samu tangarda, lam yakun ar-rajulu musliman, to mutum bai zama musulmi ba. Kamar ya yarda da tauhidi a zuci amma bai faɗi kalmar shahada a baki ba, bai kuma aikata da gabbai ba, bai zama musulmi ba. Ko ya yarda da ita a zuci, ya faɗa da baka, amma baya aiki da ita da gabbai, nan ma bai zama musulmi ba. Ko kuma yana ta yin aiki irin da musulunci a zahiri, ya ga musulmi suna sallah yayi, amma an ce kalmar shahada ya ce ba zan yi ba, kaga shi ma duk bai zama musulmi ba. Fa in Arafa at-tauhid wa lam ya'mal bihi fa huwa kafir. Idan mutum ya san tauhidi bai aiki da shi ba, ya zama kafiri mu'anid, wato mai taurin kai ce, ka fir'auna, kaman fir'auna, wa iblis da iblis wa amsalihima. Duka wannan sun yi ne kufri na inadi. Inadi shine ka san abu amma ka ki yadda akwai shi. Ina fata an fahimta. Kamar in nuna maka in ce wannan menene da ke cikin nan gurin, sai ka ce ai Coca Cola ce. Kaga wannan ai inadi ne. Ce haba ban Allah, ba ka ganin ruwa mai gare gashi? Ka ce sam, Coca Cola ce. Kaga ya zama inadi. Ko in ce wannan menene a hannuna, a madadin ka ce glass ne, sai ka ce ai ko kofin roba ne. Kaga wannan shine me inadi. Dan abin da fir'auna yake nan da shi da iblis, kowa ya san gaskiya amma ya kan gare mata. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin. Kaga da yawa daga cikin yan bid'a ai akwai malaman su haka suke, sun san gaskiya ce da'awar sunna, amma sun ki su bi saboda suna ganin in sun bi yanzu sun zo a makare, an tafi an bar su a baya, dan me za su zo kuma su shiga sahun baya, ba sa sahun gaba? Gara su tsaya a can suna sahun gaba da su zo nan suna sahun baya. Ka zama a ƙarya a sahun gaba suna ganin ya fi riba sama ka da shiga gaskiya amma a sahun baya. Kaga wannan ko ai ba ƙaramin matsala ba ce ba. Wa hada yaghlatu fihi kathir min an-nas. Yaghlatu ɗin nan fa na faɗa ne idan ka faɗa wannan filin da manta yadda ake furta shi, ko galita yaghlatu ne ko menene, na dai manta, amma takalidi ne yanzu kai nabi. Wa hada yaghlatu fihi kathir min an-nas yaquluna, wato al-ghalat kuskure kenan. Da yawa daga cikin mutane sukan yi kuskure a cikin wannan matsalar. Yaquluna, sukan ce hadha haqqun wa nahnu nafhamu hadha, wannan abin gaskiya ne kuma mun fahimta gaskiya ne abin da kuke kai, wa nashhadu annahu al-haqq, kuma mun shaida cewa gaskiya ne, walakinna la naqdiru an naf'alahu, sai dai fa mu ba za mu iya yi ba. Wala yajuzu inda ahli baladina illa man wafaqahum. A garin mu idan mutum ce zai bayyana wannan aqida ta ku to ba zai yi ba, dole sai dai ya dace da mutanen. Wa gairu zalika min al-azar, da abin da ba wannan ba cikin uzurori daban-daban da mutane ke bayarwa. Akwai wannan wa da muka taɓa yin karatu da shi haka yake, mun killace gefe guda, ce wallahi na ji abin da kai, ai abu kaza ka kyauta, Allah saka maka da alkhairi. Nace to kai me yasa ba za ka fito kai bace? Gaskiya ba zan iya ba. Eh, ba zan iya ba saboda unguwar mu duk yan bid'a ne, iyaye da kannan iyaye da kayayyan su da waye duk, mutum ba zai iya fitowa. Kaga wannan uzuri ne a wajen Allah? A to ni kana nufin ni bana da iyaye, bana da kannan iyaye, bana da yayyen iyaye, kuma kana nufin ba su san abin da nake yi ya saba musu ba, kuma kana nufin sun ƙyale ni, kyauta suke man, daga fulawa suke su tare ni da ita? Ba uzuri ba ne baka ce ka fahimci gaskiya amma babanka ya hana ka bi, ko yan garinku ko yan unguwarku ko yan garinku duk yan bid'a ne, saboda haka sai dai ka bi su akan bid'a su, in ba haka ba za ka zauna lafiya ba. A'a, ya ibadiyal ladzina amanu inna ardi wasi'a. Wace ce ka zauna a unguwar?
Ai babban bala'i ne ma sai kana unguwar yan bid'a. Amfanin ka ba unguwar yan bid'a in kana kiran ɗaya ɗaya, kana musu ɗauki ɗaya ɗaya, kana mayar da su sunna, to wannan shine amfanin ka. Amma wallahi mutukar ba haka kake ba, ba maka da amfani zama a wajen, gara ka tashi ka koma unguwar Ahlus sunna. Ina fata an fahimta. Kamar garin kafirai ne, ba da amfanin zama sai in kana musu ɗauki ɗaya ɗaya ne, kana jawo su cikin musulunci. Amma kawai kana zaune tare da su, Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar. In ka rabu da kafirai waɗanda suka zalunci kansu, wuta ta shafe ka. So ake kaje ka tarawa taron mutanen kirki yawa. Kuma kamar yadda nake faɗa wa dan sayan uwa ne, sai ga mutum ya fahimci sunna, an daɗe ana tare, amma baya iya shigowa cikin Ahlus sunna, musamman a Kano akwai wannan matsala. Sai mutum ya mutu, sai yan bid'a su zo su zagaye shi, su za su yi masa wanka, su za su yi masa likkafani, su za su kai shi makabarta, ya kasa samun sahu ɗaya na Ahlus sunna wajen yi masa sallah. Ai wannan ba kalaman hasara ba cikin rayuwa. Wanda Allah ya ce idan aka samu mutum 40, tsantsar mutum 40 bayan ka mutu su tsaya su yi maka sallah, mutum 40 din da ba sa shirka, ba sa bid'a, zaratan Ahlus sunna, mutum 40 su yi maka sallah, su roki Allah ceton ka, za a ba su ceton. Su ce ya Allah an kizhu minan nar wa adkhilhu aljanna, manzo Allah ce za a bayar. To sai ka je aka tara yan bid'a, yan bid'a kan sahun su daga nan gurin ko ya kai wani gari ne nan a kusa, ko ya kai Liman Katagum daga nan, ko ya wallahi ko in dai sahun yan bid'a ne, wallahi ba zai maka amfani ba. Allah ko wallahi tallahi ba zai maka amfani ba, sai dai ka samu waɗanda suke Ahlus sunna. To wannan shine amfanin mutum yana tare da yan uwansa Ahlus sunna, masu kwatanta gaskiya, masu neman gaskiya, masu neman ina hadisi mai aiki da shi, mai manzan Allah ce, mai sahabbai suka rayu a kai, yana ƙoƙarin haka. Amma mutum mai gargajiya, wala mai miskin, ya ce miskini bai sani ba, ana galiba immatul kufri, galiban shugabannin kafirai ya rufu da haka, sun san kafirai fa. Walam yatruku illa li shay'in min al-azar, su ma ko uzurin da suka bayar yasa suka ki karɓan gaskiya, ba wai sun jahilce ta ba ne ba, su ma suna da uzuri. Me bambancin ka da su kenan yanzu? Kai ka san gaskiya ka ba da uzuri ba ka karɓa ba, su ma shugabannin kafirai sun san gaskiya suka ba da uzuri, me bambanci? Sai su su ansa sunan kafirci, kai kuma dan ka san ta baka aiki da ita kuma baka sunan imani, dan kawai kana da uzuri, su ma suna da uzurin su. Kama qala ta'ala ishtaraw bi ayati llahi thamanan qalila, sun masanya ayoyin Allah da dan farashi kankani, ma'ana sun koye gaskiya dan wani haja da za su samu da duniya, amfanin duniya. Wa gairu zalika min al-ayat, da wannan cikin ayoyi, ka kaulihi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, ai waɗanda aka ba su littafi sun san gaskiya irin yadda suka san ƴaƴansu na cikin su. Fa in amila bit tauhidi amalan zahiran, inda mutum zai aiki da tauhidi a aikace a zahiri, wa huwa la yafhamuhu, amma bai san shi ba, aw la ya'taqiduhu, ko baya kudurin sa a zuci, bi kalbihi, da zuciyarsa, fa huwa munafiq, to ya zama munafiki kenan. Munafiki shine mai aikin zahiri wanda baya da kudurin sa a mai a zuci. To kai ma sai kake ta aiki na zahiri a fili, kila dan kaga mutane suna yi kasaje da su, amma an tambaye ka wannan abin da kai meye bayanin sa, ba za ka iya bayani ba. Shin kana kudurin sa ma a zuci? A baka da kudurin sa a zuci, bal anta ta'amaluhu faqad amalan suriyan, a suranta a ganin ido ake ganin abun. To wannan ya zama munafiki, wa huwa sharrun min al-kafir al-khalis, sharrun sa ma ya fi na kafiri tsantsa. Liqaulihi ta'ala innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wato munafikai suna zubin kasa a cikin wata jahannama, Allah tsare. Wa hadhihi al-mas'alatu kabiratun tawilatun, wannan mas'ala ce fa mai girma kuma tana da tsawo. Ta tabayyanu laka idza ta'ammaltaha fi alsanatin nas, za ta riƙa bayyana a gare ka duk lokacin da ka kula da ita a cikin maganganun mutane. Tara man ya'rifu al-haqqa, zaka ga mutumin da ya san gaskiya, wa yatruku al-amala bihi, amma sai kin aiki da gaskiya da gangan, saboda me? Li khawfi naqsi duniya, dan jin tsoron wata duniyar sa za ta saraya. Wallahi akwai wanda ya faɗa ma haka, malami ne mahaddacin Qur'ani, ya saka ya ce wallahi duk abin da kake faɗa ɗin nan ina sha'awa idan kana faɗa. Yace amma mun riga mun saba, akwai abin da muke samu ba za mu iya bari ba. Wallahi baki da baki wani dan uwa haka ya faɗa. Mun riga mun saba, akwai abin da muke samu baki da baki, ba za mu iya bari ba saboda wannan abin. Ba ka gani gidana ba a yin sati sai an kawo rago an yanka, sai an kawo sa, wani lokacin an yanka, sai an yi menene. Yace to idan fa mutum ya zo zai shiga irin kuɗin nan ba, sai duk waɗannan ababen ba zai samu ba. Sai kai dai kawai da Allah mana gafara, Allah mana gafara, wai a ƙyale zancen Allah ya musu gafara, ya ga Allah maka gafara a cikin rububi haka.
In ba ka tafi cikin rububi za ka je a rarrabe. Sai na ce masa wamtazul yawma. Ai Qur'ani malam, a rarrabe. Wa yawma nahshuruhum jami'an, za a tara mutane ne ba gaba ɗaya. Summa naqulu lil ladzina ashraku makanakum, sannan sai a kalli musulka su to ku tsaya a nan, antum wa shurakaukum, ku da wanda ku bautawa. Allah ce fa zayyana bainahum, sai muka rarrabe su da sauran. Sai in ma ka tafi cikin rububi, Allah zai kiyaye, za a je san a rarrabe. To kaje da amfani ka tafi cikin rububi, ai kan ganin gurin ka shiga cikin sahun mutanen kirki a tafi da kai. To yadda matsalar take kenan, kaga mutum ya ki barin yin aiki, ya ki aiki da gaskiya dan tsoron wata tawaya ta duniya au jahin ko wani matsayi da martaba da ake baiwa mutum. Yana ganin ana ta bin shi, idan ya shirya takalmi a ɗauke, ana gyara masa a baya nan, a sasan da ana ai wata hidima nan wurin. Akwai manyan shehunan da ba su san cefane ba, akwai muridin da ya ɗauki nauyin cefane, akwai muridin da ya ɗauki nauyin dukkan shinkafar da za a ci a gidan shehi, akwai muridin da ya ɗauki nauyin ragon suna, duk inda aka hushi za a faɗawa, akwai muridin da ya ɗauki nauyin raguna na sallah da sa na sallah da za a yanka a gidan shehi duk shekara. Shehi bai san yadda ake, bai san farashin sa ba, bai san na rago ba. Akwai muridin da ya ɗauki nauyin motar da shehi zai shiga. Akwai wani shehi ana naɗa shi a Kano, wani babban attajiri ya aika da mota sabuwa da direba ta tare, mota da direba a haɗe. Sannan kuma aka yi bayanin inda za a riƙa zuwa ana shan mai, kuma direban kuma zai riƙa zuwa yana karɓan albashinsa a wani waje wanda shi shehin kawai sai dai a tuka shi. To sai yake ganin ire-iren waɗannan suna ganin in sun bar wannan sun shigo sunna, to fa babu wannan, babu wannan a ciki. Saboda haka sai ba za su yi iya barin wannan ba, suna ganin akwai kasada a cikin wannan. Duk ina faɗa muku wannan abu gaskiya ne. Akwai wanda ya ce min wannan abin da akwai kasada a ciki da yawa, akwai sai da rai. Ina ganin sai da rai ne kawai da shiga a haka, ga yadda za ka yi ka samu abin duniya suke nan ka ɗaga abin nan. Shi ba zai wannan gaskiya, wannan gangancin ba zai iya yin sa ba. Aw mudaratin li ahad, ko kuma yi wa waɗansu kara. Akwai wanda ya san gaskiya amma ba zai taɓa binta ba saboda yana yi wa wasu kara, baya son ya ɓata wasu wani rai in ya bi gaskiya. To da haka bari ya ƙi yin aiki da gaskiya. Idan ya aiki da zai ɓata wa wani rai, wannan nan kuma mai wadata ne ko mai kuɗi ne ko mai mulki ne ko mai menene, yana ganin ba zai iya bin su ba, ba zai iya musu fito na fito da su ba. Kuma wato wani ikon Allah, idan dai har ka tsaya akan gaskiya tsakaninka da Allah, wato Allah yana baka wani kwarjini na musamman, kwarjini na musamman. Wato mun ga wannan a rayuwar marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya kansa da gafara. Duk yan bid'ar da ke Kano, duk wanda ya shiga fadan sarki mai martaba sarkin Kano, faɗuwa yake yi gaisuwa, faɗuwa kusan sujada, kusan mutum ya kai goshinsa kasa. Amma Allah wata rana ana zuwa wata munasaba, ga Malam Abubakar Gumi ya zo, ga kuma sarkin Kano. Wallahi sarki ya tashi daga kan kujerar sai taho inda malam yake. Ya san malam ba zai faɗi ba, ba zai duka ba, ya san ba zai yi ba. Kurjinin suna ɗin kenan malam, wata suna da daɗi sosai da sosai wallahi. Sai kaga akwai yanci a cikin sunna. Bid'a ko sai ka kana cikin wani kurkuku, ga kanan wani miskini a makala a can, ba wani abin nan sauransu. Amma sunna ta karɓa jin wata izza, walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Wannan yadda abin yake kenan. Sai ga Allah ya baka wata izza, baka jin wannan wallahi tallahi. Duk inda kuka taho da yan sunna da dan bid'a, to mai mulki idon sa yana kanka kai dan sunna din. Amma Allah, mun taba zuwa wani taro a Zamfara da aka yi da waɗansu sarakuna. To mun haɗu da waɗansu malaman bid'a, sai aka haɗa mu da sarakunan a wani waje za mu yi sallah mu yi menene. To a ciki akwai sarkin gari kaza da sarkin gari kaza da sarkin gari kaza, na jin su huɗu ne ko su biyar da sauransu. Dukkanin su kowanne akwai sanayya da sauransu. To lokacin da muka taho, ɗaya daga cikin yana hangina, sai ya baro inda yake ya taho ya tare a hanya, muna gaisawa, ga wani malamin bid'a ya faɗi na gaida shi, wallahi ko kallon sa bai ba. Sai can bayan mun gama gaisa sai na ce ai ga akramakallah mai gaida shi. Sai waya kallon sai ah akramakallah barka, bare ma bashi hannu ba, ya haka irin haka din ka akramakallah barka da ana lafiya, sai akramakallah irin haka da hannu ɗin nan sauransu. Fa idza sa'altahu amma ya'taqidu bi qalbihi in kana wa tara man ya'malu bihi zahiran, za ga wani na aiki da musulunci a zahiri, la batinan, amma a batinan sa ba musulunci.
Yana bin mutane ne kawai ana yi. Fa idza sa'altahu amma ya'taqidu bi qalbihi, in ka tambaye shi me ya kudurce a zuciyarsa, fa idza huwa la ya'rifuhu, sai ga mutum bai san komai ba. Walakin alayka bi fahmi ayatayn min kitabillah, ya kamata ka fahimci ayoyi biyu cikin littafin Allah, kai musulmi, dan ka gane. Ulahuma, ta ɗaya daga cikin su, qauluhu ta'ala: la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Wannan ayar ai mun karanta ta baya. Fa idza tahaqqaqta, idan ka samu tabbaci cewa anna ba'd as-sahabati allazina ghazaw ar-rum ma'a rasulillah, wani sashi na sahabbai da suka yaki Rumawa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafaru, amma sun kafirta. Anan shine malamai suke cewa bai kamata ya ce musu wani sashi na sahabbai ba, tunda ba wani sahabin da ya shiga cikin wancan abin da suka yi, munafikai ne suka yi gino maganar, an gane ko? Amma tunda suna cikin sahabbai a saje, shi yasa sai ce cikin sahabbai sun kafirta bi sababi kalimatin qaluha, a sakamakon kalma ɗaya da suka faɗe ta, ala wajhil mazhi wal la'ib, a sakamakon sun yi hakan da izgili ko da wasa. Idan ka gane hakan, ta bayyana laka anna allazi yatakallamu bil kufri, ashe duk wanda yake furta kafirci da baka, aw ya'malu bihi khawfan min naqsi malin, ko yake aikata kafirci a zahiri dan jin tsoron kar dukiyarsa ta tawaya, aw jahin, ko wani matsayi nashi ya rasa shi, aw mudaratin li ahadin, ko yake karantawa wani, yayi wa wani kara, a'azamu mimman yatakallamu bi kalimatin yamzahu biha. To illa safa, girman kafircin safa ya fi na wanda yake faɗin abin yana nufin da wasa yake yi. To wanda yake da wasa ma an ce ya kafirta, ina ga kai wanda ka san kafirci ne kana yi da gangan? Kaga min babu aula. Wal ayatu thaniya, ya kafirta ma an ce ya kafirta, ina ga kai wanda ka san kafirci ne kana yi da gangan? Kaga min babu aula. Wal ayatu thaniya.
والآية الثانية قوله تعالى: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة فلم يعذر الله من هؤلاء إلا يا
Falam azara ya azara ko a azara yu'ziru.
فلم يعذر الله من هؤلاء إلا من أكره من كون قلبه مطمئنا بالإيمان، وأما غير هذا فقد كفر بعد إيمانه، سواء فعله خوفا أو مداراة أو مشحة بوطنه أو أهله أو عشيرته أو ماله، أو فعل على وجه المزح أو لغير ذلك من الأغراض إلا المكره.
Illa al-mukrah.
إلا المكره.
Mumtaz. Wal ayatu thaniya, aya ta biyu kuma ita ce faɗin Allah ta'ala: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Allah ce duk wanda ya kafirce da Allah bayan ko da yayi imani, kaga mahallin shahid kenan, min ba'di imanihi, bayan yayi imani. Ashe mutum na iya yin imani kuma ya fita daga cikin imani sakamakon wata magana ko wani aiki. Illa man ukriha, sai fa wanda tilasta shi aka yi ya bar imani ko ya faɗi kalma ta ridda bayan a zuci baya nufin haka. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, an tilasta shi ya faɗi kalma ta kafirci amma zuciyarsa tana natsi da imani. Walakin man sharaha bil kufri sadran, amma wanda kirjinsa ya haskaka game da kafirci, fa alaihim ghadabun min Allah, to wannan fushin Allah ya hau kansu, wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Zalika bi annahu mustahabbul hayata ad-dunya ala al-akhirah, hakan ko ya faru ne dan sun fifita rayuwar duniya akan lahira, ko sun zabi, istahabbu bi ma'ana ikhtaru, sun zabi alhayata ad-dunya ala al-akhirah, gara duniya sama da lahira, gara duniya da hidima da ake musu da muridanci, wannan yafi sama da a ce su rasa wannan su je su samu lahira, su ba sa son wannan. Falam yu'zir Allah min haula, duk wanda ya kafarta bayan ya imani ba wanda Allah bai wa uzuri illa man ukriha, sai fa wanda tilasta shi aka yi, ma'a kauni qalbihi mutma'innan bil iman, tare da kasantuwar zuciyarsa tana natsa da imani. Wa amma gairu hadha, amma wanda ba wannan ba, faqad kafara ba'da imanihi, to shi kan ya shiga cikin jerin wanda ya kafarta bayan imaninsa. Ashe duk wanda ya kafarta bayan yayi imani za a karɓa, a wato za a bashi uzuri, sai fa in me, In tilasta shi aka yi. Amma wanda ba tilasta shi aka ba, kafara khawfan min naqsi malihi, kafara khawfan min zawali jahihi, kafara mudaratan li fulanin aw illan. Hal hadha yu'zar? Hadha la yu'zar, la yu'zar bi hali min al ahwal. To abin da yake nufi kenan, faman kafara ba da imanihi sawa'un fa'alahu khawfan, duk wanda ya kafarta bayan yayi imani, sawa'un yayi ne dan tsoro, aw mudaratan ko dan yiwa wani kara, aw mashahhatan bi watanihi, ko kuma tsananin begen son ya zauna a kasarsa. Ashuhu ai shine kwadayi, alhirs ashadid, an gane ko? Ko kuma albukhl shadid, ko albukhl ma alhirs shine ashuh. Wa man yuqa shuhha nafsihi wala to kuma shi ashuhu mutum ya zanto marowaci ko ruwa hada da kwadayin na wani, wannan kusan ɗabi'a ce ta bil adama, sai fa wanda ya yaki san rai, amma kowa yana da wannan. Shi yasa Allah ce wa uhdiratil anfusush shuh, an gane ko? Wato an ɗabi'antar da zukata akan rowa, an ɗabi'antar da zukata akan kwaɗayi. Kowa ka gani yana da zalama, yana da kwaɗayi. Sai da Hausa suka ce in ma yana da hankali bai fidda mai kasa a fili. Kana da kwaɗayin amma sai ka gintse dan ka riƙe mutuncinka. Ina fata mun fahimta. Wanda ya kasa gintse mutuncinsa sai ya me? Sai ya tozalta, ya bayyana kwaɗayinsa a fili. An ba za ce ba wani yana da kwaɗayi, sai dai ka ce a wani ya kasa ɓoye kwaɗayinsa. Amma kowa na da kwaɗayi, kowa na da kwaɗayi. Ina fata inda za ka gane cewa kowa na da kwaɗayi, ɗauko wani abu mai sanyi da zaƙi haka bayan yana jin kishirwa, ga kuma wani abu mara sanyi sannan marar zaƙi, ka ba shi wani zai zaɓa? Yana da kwaɗayi ke. Duk wanda kake gasa kilishi a gabansa ko kake so ya kaza, zai yawansa zai gudana ko ba zai gudana ba? Kowa na da kwaɗayi ke. Amma idan mutum baya da izza ne sai ya zara ido, ya fara zalama kenan, yana ƙoƙarin ya mika hannu, yana ƙoƙarin ya yi fadanci don ya samu. Amma idan mutum ya iya gimtsewa kawai sai kamar ma bai gani ba, ya ji kamar bai ji ba, ya gani kamar bai gani ba, to wannan sai ga ya riƙe mutuncinsa kenan. To wajen riƙe mutum, wajen wannan ne ai wane ke fin wane daraja, amma ba wai wane yana da akwai wane baya da shi ba. An gane ko? Mazhi ko mutum ya aikata wani abu na kafirci yana mai wargi, a wato izgili, aw da gairi zalika min al-aghrad, ko kuma wani haka cikin manufofi daban-daban. Al-aghrad jami'in na al-gharadu, al-gharad shine manufa, illa al-mukrah, wanda kawai aka tilasta shi yake da uzuri, amma banda wannan ba mai uzuri kuwa. Sai ce me?
والآية تدل على هذا من وجهين. الأول قوله إلا من أكره، فلم يستثن الله تعالى إلا المكره، ومعلوم أن الإنسان لا يكره إلا على العمل أو الكلام، وأما عقيدة القلب فلا يكره أحد عليها.
Yace abu na farko da ayar tana nuna ababai guda biyu. Abu na farko faɗin sa cewa illa man ukriha, falam yastathni Allah ta'ala illa al-mukrah, Allah bai togace kowa ba sai wanda tilasta shi aka yi. Ma'ana duk wanda ya faɗi kalma ta kafirci ko ya aikata aiki na kafirci ba ya da uzuri a wajen Allah sai fa wanda tilasta shi ne aka yi. Amma wanda ba tilasta shi aka yi ba, ya je yi kafirci saboda kowane dalili ya je yi shi, ya je ya faɗi kafirci saboda kowane dalili ya sa ya je ya faɗa, to wannan fa ba ya da uzuri, tunda Allah ya yi istisna'i mutum ɗaya ne. Wa ma'lumun anna al-insana la yukrahu illa ala al-kalami aw al-fi'l. Dan adam baka iya tursasa shi sai dai ka sa shi, sai dai akan magana ko aiki. Dole ka ɗauki kaza ya ɗauka, sai kaza ya faɗa, amma baka iya tursasa shi akan aqidar zuci. Wa amma aqidatul qalbi, amma aqida ta zuciya, fala yukrahu alaiha ahad, ba iya tursasa mutum akai. Shi yasa shi wanda aka tirsasa shi, an tirsasa shi ne akan me? Akan aiki ko magana. Shine kawai ake iya tirsasa shi, magana ko aiki. Amma shin aqidar zuciya ana iya tirsasa shi? Shi yasa sai Allah ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun, yani illa man ukriha ala alqawli wal fi'li halata kauni qalbihi mutma'innan bil iman. Wanda aka tirsasa ya faɗa abu da bai dace ba, ya aikata abin da bai dace ba, zuciyarsa tana nutsa da imani, wannan baya da laifi a wajen Allah, bai kafirta ba. Wasaniya.
والثاني قوله تعالى ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة فصرح أن هذا الكفر والعذاب لم يكن بسبب الاعتقاد أو الجهل أو البغض للدين أو محبة الكفر وإنما سببه أن له في ذلك حظا من حظوظ الدنيا فآثره على الدين. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Malaka mas'ala ta biyu, qawluhu ta'ala, a cikin ayar Allah ce zalika bi annahu mustahabbul hayatid dunya ala al-akhirah. An ce sun kafirta dan su sun zaɓi rayuwar duniya akan lahira. Fa sarraha anna hadha al-kufra wal azaba, sai Allah ya bayyana a ƙarar cewa irin wannan kafirci da azaba da take jiran mutumin da ya kafircin, lam yakun bi sababil i'tiqadi, ba dan kudurinsa ba ne ba, awul jahli ko jahilci, awul bughdul din ko kin addini, aw mahabbatul kufri ko san kafircin, wa inna ma sababuhu anna lahu fi zalika hazzan min hududid dunya. Kawai dan dai mutum yana da wani rabo cikin rabo na duniya da yake son ya samu, fa asarahu ala addini, sai fifita shi akan addini. Wato bakin addini yake ba, amma ya fifita me rabonsa na duniya, amma sai hakan yayi ne ya kafirta shi. Ma'ana ko da a zuciya yana son addini, in ya fifita lahirarsa akan addininsa ya kafirta. Kun ga wannan matsala ko ba karama wace ba ita wannan ta ƙarshen. Don ka iya samun mutum din a zuci ya yarda da sunna 100%, a zuci yana kan sunna, a zuci yana son sunna ta yana son ta abin nan da sauransu, amma baya iya aikata ta. Saboda me ba zai aikata ta ba? Ga wata duniya da yake samu, idan ya ƙyale ya zai aikata sunna aikata zai rasa wancan duniya. Idan ko bai aikata sunna ba aikace, ya tsaya a yadda yake, sai dai kawai yana son ta a zuci, to wancan duniyar za ta samu. To sai ya fifita duniyar akan lahira, sai yake aikata sunnar dan ya samu mai waccan duniyar, to shi kansa an ce ya kafirta. Zalika bi annahu mustahabbu al-hayat ad-dunya ala al-akhirah. Kaga abin ba gane ba ne. Da haka lalle ne mu fifita addinin mu akan kowane irin abu na duniya, ko mun tsadarsa ko mun kimarsa, tunda addini shine abin da aka halicce ka don shi. Ita ko duniya duk abin da ke cikin ta alatu ne dan kankani, a nan duniya din mutum zai amfana da shi kuma ya bar shi. Malaka wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan shine ƙarshen wannan takaitaccen littafi na Kashfu Shubuhat.
Wasu kuma ce saboda sharaɗin
Da na ce me?
Cewa ya fifita lahira akan lahira akan
Ya fi to ina so in ce ya fifita duniyarsa akan lahira, ya fifita duniyarsa akan lahira. Saboda haka dai wannan shine ƙarshen wannan littafi. Abinda nake roƙo shine abin da duk muka yi na daidai Allah sa mu yi tarayya cikin lada, abin da ko muka karanta ba daidai ba, ko muka fassara ba daidai ba, ko aka samu tuntuban harshe ba da niyya ba cikin wani bayani ko cikin wani abu, to Ubangiji ta Allah ya yafe mana, sannan kuma ya nuna mana kuskuren mu dan mu gyara. Kuma wannan nake so in ja hankalin yan uwa na ɗaliban ilimi cewa hakikanin gaskiya yadda muka karanta littafin nan a haka yana da buƙatar kowa shi kadai ko su biyu ko su uku ya sake bitar sai. Amfanin bita kai da mutum biyu ko uku waɗanda su ma suna da ɗan ido a cikin ilimi, abin da ka manta sai su tuna maka, abin da suka manta kai ka tuna musu, sai ka ga an sami taimakekeniya da juna. Idan mutum ya wannan, wannan zai taimaka masa, ko musamman tun daga shi an yi kaset ɗinsa video da audio, wannan zai taimaka wa mutum wajen muzakara. To kuma abin da zai sa ka riƙe shi dindindin kai ma shine idan ka yi ƙoƙarin yadda ka karanta abin nan da kake da tabbacin ka fahimce shi, wato ka yi ƙoƙarin kai ma kuma wani ya fahimce shi ta hanyar ka, mutum ɗaya ne, mutum biyu ne, mutum uku ne, da gwargwadon bayanin da Allah ya buɗa maka, kila daidai da yadda na yi, kila sama ma da yadda na yi, kila ƙasa da yadda na yi, gwargwadon abin da Allah ya buɗa maka. Kowane koko dai abin da ke cikin sa ai zai juye ba da haka za a yi. To ta haka ilimi ke yaɗuwa. Amma idan yadda muka karanta shi haka, shi ke nan mutum ya haka je ya samu littafin ya dinke, ya je ya sa shi a kanta ya ajiye, kuma ka aya mun karanta Kashfu Shubuhat. To ina tabbatar maka da cewa idan aka yi sati ka dawo za ka buɗe ka duba sai ka kamar ba da kai aka yi littafin ba. Allah kuwa ban san ka jarraba, da sai in ce ka jarraba haka ne, amma ba na san ka jarraba, da san za ka yi da sani.
Karatu abin da yake buƙata lokacin da aka yi shi, mutum ya bi shi, alal akalli ka maimaita shi so biyu, so uku, so huɗu, to ka rubu kenan. Bayan ka maimaita shi so biyu, so uku, so huɗu, idan akwai wadansu abokanan ɗalibai, abokanan karatunka, da gangan sai ka je ho tambaya ko ka je ho mas'ala dan ai ta tufkawa a kai. Saboda shi ilimi idan ana tattauna shi ya fi zama. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman hadisi idan ya je ya ɗauko karatun hadisi, sai ya zo gida sai ya samu baiwarsa, baya da wanda za su yi muzakara, sai wata baiwarsa ku yanga mai masa aikace aikace, sai ce zo ki zauna, sai ta zauna, sai ta ce mata ai yau na je wajen malam, a hadisi na farko da ya karanta mana ya ce qala haddathana fulan, qala haddathana fulan, qala haddathana fulan, qala qala, har ya je ga manzo Allah yana ta karanta wannan hadisan. Ita ko ba ta fahimta, bata san me take ba. Ake zargin sa, me yasa kake karanta mata ita ba? Yace yo ai in ban yaka wani ba zan riƙe ba. Ashe maimaitawa ke sa ai ne. Kuma shi yasa waɗansu masu hikima suke cewa bitakrar yafhamul himar wa bitakrar, wai idan da zaka je ka samu jaki a garke kai ta maimaita masa, kai ta maimaitawa, to in dai baka gaji ba za a zo ranar da zai fahimta ya maimaita abin nan da ka faɗa. Matsalar shine in ka gaji ka daina, kai gajan haƙuri, amma in ka ci gaba zai fahimta. To Allah shi mana gaban ƙasar, Allah ya ba mu ikon bita da muzakara da bibitar al'amura da sauransu yadda za mu riƙe su. Ya za mu iya karanta abin da ya sauka na tambayoyi, musamman ya zanto suna da alaƙa da shi kanshi zanto tauhidi din da muka karanta. Kuma wannan ya ba mu dama mu fahimci cewa ashe lallai harkar tauhidi ba ganganuwa ba ce ba, harka ce mai girma mai nauyin gaske wadda take bukatan karatunta. Dan da yawa daga cikin yan uwa sukan fahimta cewa tunda dai Allah ya sa mun gane ɗariƙun sufaye ba kyau, kuma da guru da laya babu kyau, to an riga an gama tauhidi, sai dai kuma a shiga wani abin daban. Kaga ashe ɗariƙun sufaye da guru da laya waɗansu matsaloli ne daga cikin matsaloli da ya kamata ka sani, kila ɗaya cikin ɗari na matsalolin tauhidi masu girma wanda suna nan da yawa matuƙa sosai sosai. Allah ya taimaka mana. Na'am.
Malam mai tambaya na farko yana cewa ina matsayin wanda yake cewa a bashi dan albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam?
Wato cewa a bani dan albarkar annabi ko a bani dan martabar annabi ko dan matsayin annabi baya daga cikin abin da ya halatta, saboda babu wani nassi na hadisi da ya nuna annabi ya ba da izini a yi haka. Ɗaya kenan. Abu na biyu, hakan bai tabbata ba cikin ayyukan sahabbai da suka rayu da annabi, wanda sun rayu da shi tun a Makka har aka zo Madina tsawon shekaru 23, kuma suna tare da shi a halin zaman gida da halin tafiya, a kasuwa, a masallaci da sauransu, wanda a cikin maganganunsu baya daga cikin ɗabi'unsu su zo su ce a bani dan annabi ko dan albarkarsa ko dan matsayinsa ko dan kazatansa. Annabi yana da albarka, ba wanda ya fi shi albarka. Annabi yana da matsayi, ba wanda ya fi shi matsayi. Yana da martaba, ba wanda ya fi shi martaba. Amma wannan ba shi ke ce nuna cewa ya halatta ka ce a bani dan albarkacinsa ba. Kana buƙatan ka nemi dalili a shari'a da ya nuna halaccin haka. In babu to sai kai shiru, domin al'aslu shine at-tawakkul. Mutum ya dakata kare fara yin komai sai ya samu dalili a shari'a. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta lahu. Dai idan ka ce ya halatta a yi ta tabbatar, to me hukuncin yin? Wajibi, mustahabbi, haram, makruhi, jaizi? A wani aji zai shiga cikin ajujuwan hukunce hukuncen shari'a guda biyar? Kuma saboda wani dalili na shari'a? Kaga ba za ka iya kawo ba. To tunda haka ne sai ka kame bakinka.
Malam, wannan mai tambayar kuma yana cewa ina hukuncin mutumin da wani dan uwansa zai je aikin hajji sai ya ce masa ka isar min da gaisuwa ta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ita ma kanta wannan bid'a ce. Za ka ji mutane suna tayar ta. Za ka ci baki haji ko mara sai ce da Allah dan je Madina ga yadda annabi. Bid'a ce. Da yawa daga cikin malaman sunna sun nassanta ta a matsayin bid'a. Sheikh Nasiruddin Albani ma ya kawo ta a cikin bid'ul Hajj, bid'o'i da ake na aikin haji, na daga cikin hakan mutum ya aiki wani da sallama. Saboda mai na farko dai sahabbai da suka rayu a waɗansu garuruka daban-daban bayan annabi ya bar duniya ba su taɓa aiko wanda zai zo Madina ba su ce ka je ka gayar mana da annabi. Sannan abu na biyu, me abin da ake nufi da gaisuwa? Idan ka je me za ka cewa mutum? Ka ce annabi wani na gaishe ka, sai ya rasulullahi wani na gaishe ka.
Me ko ka faɗi me? Wane yana maka sallama? Yau wato tunda sallama ce, a kullum so nawa kake wa annabi sallama? In ka ɗauki salloli guda biyar kana karanta tahiyya, a cikinta kuma akwai salati ga annabi. التحيات لله، الصلوات والطيبات، السلام على النبي ورحمة الله وبركاته. Ko in ka ɗauki assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, duk lokacin da kai sallaman nan fa ya tabbata cikin hadisi manzo Allah ce Allah zai dawo mun da raina in ansa maka. Duk lokacin da kace assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma kai salati ga annabi, allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad zuwa ƙarshe. A cikin dukkan sallolinka na farilla da nafila kana me? Kana wa annabi salati, wanda shine hakikanin gaisuwa. Kuma annabi ya ce duk lokacin da aka yi masa gaisuwa din, Allah yana isar masa da ita gaisuwar. Salati kuma ya ce ku yawaita mun salati a daren juma'a da ranar juma'a, domin duk salatin da kuka kai akan tattaro a nuna mun. Sai wani sahabi ya ce ya za a tattaro maka salatan da muka yi a nuna maka, salatan da muka yi a nuna maka, bayan ka riga ka rididdige cikin ƙasa, ka zama ƙasa, ka daɗe da mutuwa? Sai manzo Allah ya ce inna Allah harrama 'ala an-nar an ta'kula ajsad al-anbiya. Allah ya haramta wa ƙasa ta ci naman annabawa. Kowane annabi yadda aka binne shi cikin kabarin sa yana nan yadda yake, baya canjawa, jikinsa baya haɗewa da ƙasa. Mahallin shahid ya nan gurin, kun ga da salati da sallama duk ana yi wa annabi su a cikin sallah. To dan haka ka gani ba shi halarta kenan wani zai tafi Maka ko Madina ka ce da Allah ka isar da gaisuwa ta ga Rasulullahi. Ai kai kanka ka riga ka masa sallama lokacin da kake cikin sallah, ta riga ta isa, ba za ka aiki wani da ita ba, tunda hakan bai tabbata ba ta fuskar nassi dalili na shari'a ko ayyukan sahabbai da suka rayu tare da shi annabi. Na'am.
Malam, wani ya cewa assalamu alaikum, ala shi gafarta malam. Game da istighatha ko tawassuli, akwai wani hadisi da suke kafa hujja da shi a matsayin shubha. Wai akwai wani makaho da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Annabi ya masa addu'a, sai Annabi ya bashi addu'ar da zai yi. Ya ce amma shi ya manta sun sigar Annabi, wai Annabi ne lakana masa sigar addu'a da zai yi, haka ya rubuta tambaya.
Eh to ai ya nemi ya yi istigasa ne da addu'ar annabi ba da jahin annabi ba. Hadisul ama mashhuri ne, waɗansu malamai suna zaifanta shi, waɗansu suna inganta shi, amma ala fardu sihhatihi cewa hadisin ya inganta, ba wai ya roki annabin ba ne kai tsaye cewa ya biya masa buƙata, a'a ya nemi annabi ya roka masa Allah biya masa buƙata, wanda wannan kuma ya halatta, mun tattauna a kansa a nan wurin. Su ina jin wannan hadisin ba wajen istigasa suke kafa hujja da shi, wajen tawassuli ne. Suna kafa hujja da wannan hadisin ne a babin tawassuli, at-tawassul bi zatin nabi, wato yin tawassuli da zatin annabi, wanda shi kansa bid'a ne, sai dai ana yin tawassuli bi du'a'in nabi, wanda shine sunna. To hadisin a zahirin sa ihtimalin sa suke ɗauka su ce ai yana nuna tawassuli da zatin nabi, wanda a hakikatin al'amari, a yadda al'amari yake bisa ga hakika, idan ka kalli hadisin, wato wannan makaho ya yi tawassuli ne da addu'ar annabi, tunda ya ce Allahumma fashaffi'hu fiya, ya Allah ka sa shi cikin ce, wato ka sa ya cece ni, ma'ana ka sa addu'arsa ta yi mun amfani. Shi makahon cikin addu'ar da ya faɗi haka, wallahu a'lam.
Malam, wannan kuma yana tambaya yana cewa menene hukuncin yin sallah bayan ɗan Shi'a?
Dan shi akan dan bid'a ne, bid'a da take mummuna. Da ya kamata ka yi tambaya ne akan bin yan bid'a sallah, wanda wannan kuma mun sha magana akai, ba sai mun maimaita yanzu ba. Amma cikin yan shi'a ba wanda maganganu na malamai suka taru da yawa akan cewa ya kafirta irin dan shi'a cikin yan bid'a. Malamai da dama sun kafirta yan shi'a, dan su yan shi'a suna rushe addini ne gaba ɗaya, gaba ɗayansa. Don kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake faɗa, ya ce so suke su zagi annabi, amma sai suka bauta hanya ta dabara yadda ba za a gane ba, wato shi ne su zagi sahabbansa. Sai suka ce shi annabin mutumin kirki ne, amma abokanansa da sahabbansa duk mutanen banza ne. To yanzu da Allah a duniya sai wani zo ce kai babanka mutumin kirki ne, sai dai abokanansa daga yan giya sai yan caca sai mazanata sai yan luwaɗi, baya da aboki na gari, duk mutanen banza ne. Ya yabi mahaifinka ne ko ya zage shi? To abin da ya shi a suka wa annabi kenan. Sannan kuma suka yi wa Allah rashin kunya.
Da yawa da yin fito na fito da Allah. Allah ya ce ya gafarta wa sahabban da suka yi laifi, in shi'a sun ce an ki, ba za a gafarta ba. Tunda Allah ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar. Allah ya karɓi tuban muhajirai da al ansar, in shi'a suka ce san ba a yadda ba. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, in shi'a suka ce ba a yadda ba. Haka fito na fito da Allah ke. Kan shi'a tana da muni fa. Cikin bidiyoyi Ibn Taymiyyah ya ce ban taba ganin yan bid'a da suke jahilai ba kuma wawaye irin yan shi'a. Yace ajhalun nas bil manqulat, su suka fi kowa jahilci akan dukkan nassi, sawa'un nassi na Qur'ani ko hadisi. Shi yasa ka iya samun mahaddata da yawa a cikin yan dariƙa, amma baka samun mahaddata cikin yan shi'a. Saboda a babin abin da ake haddacewa sun fi kowa jahilcinsa, sannan su suka fi kowa wauta wajen kiyasi. Da in suka tashi kiyasi, kiyasi suke na hauka, ta yadda laysa hunaka alaqatun bainal far'i wal asli wa laysa hunaka rabitun yarbitu bainahuma. Saboda haka shi'a tana da illa sosai. A hakikanin gaskiya ni ba zan faɗin shi'a sallah ba, saboda nasoshi na malamai da suke kafarta su. Duk wanda ya ce shi dan shi'a ne karara kuma yake bayyana aqida shi an ci ta zagin Abubakar da Umar da zagin Umar na Aisha, to kar ka bi shi sallah. In tataccen arne ne kawai wannan, ko yayi da'awar musulunci. Ina fata mun fahimci wannan. Amma wanda yake dan rakiya shi'a, dan dakon shi'a, wanda shi an rudin shi na da jamhuriya islamiyya a Iran, wannan ya rudu da ita, bai san usul na mazhabin shi'a ba, baya zagin Abubakar da Umar, baya zagin zurriyar gidan Annabi, to kaga wannan dan rakiya shi'a ne, ba dan shi'a ba ne ba. To in wannan aqida ce yake da ita kawai ta shi ya rudu da Islamic Revolution da ake cewa an yi a Iran, to wannan kaga in ya iya sallah ka iya bin sallah. Amma in ka samu Ahlus sunna sun tsaya fi. Amma duk wanda yake zagin zuriyar gidan Annabi, to kar ka bi sallah. Dan ko da Imam Malik ma ya ce ai hukuncin sa ga yan shi'a kafirai ne, kuma da abin da ya kafa hujja da aya ta cikin Alqur'ani, ayar ƙarshe cikin suratul Fath, Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانه سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. محل الشاهد يتي ليغيظ بهم الكفار. Allah ya tattara sahabbai tare da Annabi wuri guda, suka karfafe shi, ya karfafe su, suka taimake shi, suka taimaki juna, saboda me? Liyagiza bihim al-kufar, dan Allah ya fusatar da kafirai saboda su. In kafirai suka ga yadda sahabbai suka taimaki Annabi sai su ji haushi, sai ce ashe kaga ba mai jin haushin sahabban Annabi sai wa? Mahallin shahid ke aku zahiri ne, liyagiza bihim al-kufar. Ashe duk wanda ya ji haushin kasancewar Abubakar da Umar da Usmanu da Ali halifofin Annabi, duk wanda ya ji haushin kasancewar su tare da shi a yakokin da ya yi da zaman sa na Madina, duk wanda ya ji haushin wannan yake zagin su yake cin mutuncin su, shi ma zama kafiri da nassin aya. To ballantana kuma idan ka bi tafsirin Ibn Kasir, kaga in shi'a ai abin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zargi Ummu na Aisha na cewa zina ta yi, wanda Allah ya saukar da aya 10 a jere a cikin suratul Nur ya wanke ta cewa ƙarya aka yi mata. Ai yan shi'a su har yanzu suna maimaita wannan. Allah ya ce ƙarya ake yi wa Aisha da aka ce ta zina, yan shi'a har yanzu suna ce mata mazinaciya. Ya zama mayar da martani suke gawa da Allah har yanzu, kuma har kwanan gobe zage da suke. Musamman yan shi'a mujahidin da zaka ji a nan gurin mutum na cewa wai Indo yar gidan Abbati, yana nufin Abbati sai na Abubakar Siddiq, Indo kuma yana nufin Ummu da Aisha. Ba tare Annabi mutum ya mata wannan cin mutuncin ka ce masa musulmi ne. Kuma Allah ya nassanta cikin suratul Nur sai innal ladzina yarmuna al-musanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Lalle waɗanda suke zargin mummune wankakku da ba su san hawa ba su san sauka ba a ce mata ta yi zina, Allah ce lu'inu fid dunya wal akhirah, an tsine musu a duniya da lahira, wa lahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Yaushe?
Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranan da hannayensu da harsunansu da kafafunsu za su ba da shaida me suka yi. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. A wannan rana Allah zai cika musu hisabinsu na gaske, su san cewa lalle gaskiya a bayyana take, kuma Allah shine ma'abucin gaskiya. Sai Allah ya kawo al-khabisatu lil-khabisin wal-khabisuna lil-khabisat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat, dan da a ƙara wanke Aisha. Al-khabisat, munanan kalmomi, lil-khabisina suna fitowa ne daga bakin banzayen mutane marasa mutunci. Wal khabisuna, banzayen mutane marasa mutunci, lil khabisat su ne dama suke furzar da munanan kalmomi, musamman game da gidan annabta. Wa tayyibatu lit tayyibin, daɗaɗan kalmomi, lit tayyibin suna fitowa ne daga bakin mutane na gari. Wa tayyibun lit tayyibat, mutane na gari su suke fitar da daɗaɗan kalmomi, musamman game da zuriyar gidan annabi. Ulaika mubarra'una mimma yaquluna lahum maghfiratun. Ire-iren waɗannan mutane na gari su kan sun barranta daga abin da waɗancan munafukai suke faɗa na zargin gidan annabi cewa Aisha ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Mubarra'una mimma yaqulu lahum maghfiratun wa rizqun karim. Da haka suna da gafara, suna da arziki mai girma. A wata fasarar al-khabisat lil-khabisin sai zanto al-khabisat mataye waɗanda suke mutanen banza, lil khabisin zaka samu mutanen banza cikin mazaje ke auren su. Wal khabisuna lil khabisat, mazaje na banza dama suna neman mace ce kuma ta banza. Wa tayyibuna lit tayyibat wa tayyibatu lit tayyibin wa tayyibuna lit tayyibat, mataye nagari sukan nemi namiji nagari ne sai aure da shi, haka mazaje nagari sukan nemi mace ta gari ne sai aure da ita. Abin nufi, in ka yarda annabi nagari ne, ya kamata duk matansa sun zama mai dan in ko ka ce matarsa ba ta gari bace ba, to a nan wannan zancen kana nufin shi ma annabin fa, saboda ka'idar al-khabisatu lil-khabisin wal khabisuna lil-khabisat wa tayyibatu lit-tayyibin wa tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Ayar ba ta da wani tafsiri sai wannan guda biyan da malaman tafsiri suke kawo in ka duba Ibn Kasir. Kaga a nan gurin shi ke nuna maka tabewar yan Shi'a, yani tababbu ne matuƙa ƙwarai da gaske in mutum ba ya tuwo ba. Allah tsare mu.
Wannan malam, saboda lokaci na gani za mu dakata da mu. Akwai tambayoyi da yan uwa suka yi masu muhimmanci ƙwarai da gaske, wasu a cikin masail na fiqh, wasu kuma shawarwari suka nema da gurin malam, wasu kuma sun gwada malam cewa suna ƙara suna ƙaunar malam da shi da wasu daga cikin yan uwa. Sa'annan kuma wasu daga cikin malam sun nemi cewa malam ya musu kalma tawjihiyya cewa su ɗaliban ilimi ne, suna so su yi karatu, amma wani lokaci rigingimu tsakanin masu karantarwa, kamar da suka rubuta cewa yakan sa su ya hana su sanin ina suka dosa da irin waɗannan abubuwa.
To a nan gurin abin da nake so in ce, neman ilimi na addinin musulunci dai wajibi ne, kuma duk wanda yake son Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya albarka cikin ilimin da yake nema, farko ya tsarkake niyya cewa yana yi ne dan Allah. Kar ka ga wani malami ya shahara ka ɗauka manufar da neman ilimin ka shine dan ka shahara irinsa. Kar ka ga wani malami ya karɓu ka ɗauka matsayin abin da ya sa kake neman ilimi kai ma dan ka karɓo irinsa. Samun ilimi daban, karɓuwa kuma daban. Ilimi ba shine karɓuwa ba. Akwai wanda zai fi wani ilimi, amma ka ga shi wanda aka fi ilimin ya samu karɓuwa sama da wanda ya fi shi ilimi. Yadda ake jin labarin Imam Malik ibn Anas, ba a jin labarin malamansa da dama. Sai an ambaci Imam Malik sau 10, ba ambaci Sa'id ibn al-Musayyib ba sau ɗaya, ko Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, Rabi'atul Ra'ayi, ko waɗansu daga cikin manyan malamai da suka yi sun karantar da shi. Kaga karbuwa daban, ilimi daban. Da haka ka tsarkake ne ka cewa kana yi ne dan Allah, don ka yi aiki da ilimin kai a karan kanka, ilimin ya canza halayenka da ɗabi'unka, sannan kuma dan ka yi ƙoƙarin yin tasiri ga duk wanda yake kusa da kai, matarka, yan uwanka, abokananka da mutanen garinka ko mutanen unguwarku da zaka rinka yi musu da'awa yayin da kai karatu. Wannan tsarkake niyya yana da matuƙar muhimmanci. Abu na biyu, kaucewa dukkan wani abu na faɗa na rudani. Ba dole ba ne sai ka sa baki cikin duk abin da ake rudani ko ake faɗa. Idan malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, yi ƙoƙarin ka kalli dalilansu, wanne ne ka fa natsuwa da shi. In dalilan sun rikitar da kai, ka tashi cikin dare ka roƙi Allah cewa ya Ubangiji, ina roƙonka da sunayenka Mafiya kyawu da siffofinka na kamala, ka shirye da ni zuwa ga abin da yake daidai na gaskiya. Da ƙarshe zaka ji zuciyarka ta natsu zuwa ga abin da yake shine daidai din. Manzo Allah ya koya mana hatta cikin kiyamul laili yakan yi addu'a makamancin wannan. Yace: Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Kaga wannan ai ba karamar addu'a bace ba. Yace: ya Allah, kai na ubangijin Jibril, ubangijin Mika'il, ubangijin Israfil, kai ka kagi halitta sama da ƙasa ba tare da ka gani a wajen wani ba, kai kake hukunci tsakanin bayinka cikin duk abin da suka yi saɓani. Ya Allah, ka shiryar da ni tafarki madaidaici game da abin da mutane suka yi saɓani a kansa. Annabi da kansa aka ce ya faɗi haka. To cikin mu waye ya tashi cikin dare ya taɓa yin wannan addu'ar dan ya roƙa kansa, ya Allah, ka shirya da ni daidai? In ana rigima da wani da wani, dama kai ka ɗauki matsaya kawai, duk abin da ya fito daga bakin wani shi ke da gaskiya, don haka kai baka tsayawa maka ji sauran ɓangaren. Ina fata an fahimta. Wanda ke hakikanin gaskiya, idan mutum ya ɗauki ra'ayin riƙau to bai kyauta ba. Ya kamata mutum ya kalli dalilai. Sannan lokacin da na kalli dalilin wani na gamsu da fatawarsa ko abin da ya kai gare shi ko ya bayyana, baya nuna wancan ɗin da ban yarda da maganarsa ba kuma daga yanzu ya zama ba nawa ba. Dan kawai akan matsala ɗaya sai in gina wala'i da bara a kanta. Wannan kuma alama ce ta rashin wayewa a fagen neman ilimi. In ɗauka cewa a babi kaza da aka yi matsala kaza, wani yana da gaskiya, wani kuma baya da gaskiya, to tunda wani ke da gaskiya akan wannan, duk a sauran ma shi ke da gaskiya, wannan jahilci ne. Ko kuma tunda wani ke da gaskiya akan wannan, ya fi wani gaskiya, to ba ruwana da wani, na yi bara'a da shi, wannan ma kuma jahilci ne. A hakikanin gaskiya wannan yana daga cikin abin da ke cutar da ɗaliban ilimi. Sannan kuma karkazanto cikin waɗanda za su rinka abin da suke ba da muhimmanci kullum, wato isaratu masailul khilaf, ƙoƙarin tono da mas'alolin da aka yi mai saɓani sama da kawo mas'alolin da aka yi ittifaki. Yanzu mas'alolin da muka tattauna a kansu a yau, kai tun daga jiya da safe zuwa yau, wanda muka tattauna a kansu na tauhidin nan, da Allah mutanenmu a matsayin mu na Ahlus sunna ba mu da kishirwar sanin waɗannan mas'alolin. Tsakanin su waɗannan mas'alolin da muka tattauna a kansu da kuma sauran wanda ba a kansu muka tattauna ba, kamar rigimar da na ji dan jiya bayan na yi fatawa da daddare, waɗansu sun yi ta mun waya, wani ya same ni cewa kaza da kaza, rigimar da kuka yi ta yi akan miƙati da rigimar da kuka yi ta yi akan wani abu da sauransu, da wacce matsalolin da wannan, wacce aka fi kishirwar a sani a addinance? To irin waɗannan matsaloli da suka fi su ne usuluddin, su ne ya kamata tarkizi matsantawa a kansu ya fi yawa sama da matsaloli da suke furu'uddin, rassa ne su cikin addini, rassa ne su cikin addini. Sannan kuma alamar kana neman iliminka dan Allah, ka san cewa da'awa ba kayan gidanka ba ne kai kadai, kana da buƙatar mataimaka ta fuskar mai da'awa. Wannan mataimakan kila kafi su suna ƙasa da kai, kila sun fi ka kai kana ƙasa da su, kila kuma kanku ɗaya. Akwai wani abu na huɗu ba wannan ba? Ku faɗa min ji, akwai wani abu na huɗu ba wannan ba? Babu. Dole duk wanda yake da'awa a fagen da'awa, ko dai kafin shi ne, ko sa'anka ne, ko me ya fi ka, kana ƙasar shi. To kana da buƙatar taimakon kowa a cikin su. In kai kafa kowa ilimi a ƙasa da gari da jiha da ƙaramar hukumar ka, kana da buƙatar mai ƙarancin ilimin da yake ƙasa da kai don ya taimake ka fuskar da'awa. In kai kafa kowa hazaka, kana da buƙatar na ƙasa da kai ne ya taimake ka dan kai abun nan. Shaida akan nan gurin shine ba wanda ya fi annabi ilimi, haka ne ko ba haka wani? Ba wanda ya fi annabi fasaha da iya magana, haka ne ko ba haka wani? Amma lokacin da aka turo shi, kasuwanni yake bin Larabawa, Da Qurayshawa suka kafirce masa a Makka, sai riƙa tafiya ƙauyuka har yi Ta'if. Duk me yake nema? Yaje suku Ukaz, kasuwar baje koli ta Ukaz, yana bin mutane yana cewa man yansuruni wa man yu'wini, man yansuruni ila an uballiga risalata rabbi fa inna quraishan qad mana'atni an uballiga risalata rabbi. Yana cewa ya ku taron Larabawa, wa zai taimake ni in je garin sa ya bani kariya? Wa zai taimake ni in isar da saƙon Ubangiji na? Qurayshawa sun hana ni isar da saƙon Ubangiji na. Har ya sami wakilan mutanen Madina da suka yi taro da shi na ɓoye, suka yadda cewa in yana son ya je wani gari ya zo garin su za su ba shi kariya. Wannan annabi ya rinka zuwa yana tallata kansa a kasuwa wajen ƴan ƙauye gidadawa masu batar gumaka, dan yana neman wa zai taimake shi. Zai iya yiwa kawai in ce zan yi da'awa ni kadai, ba zan nemi taimakon ka ba, ba za ka nemi taimakon na ba? Ba zai taɓa yiwa ba. In ma na yi wannan tunanin to na yaudar kaina, na yaudar kaina, ba zai yi tun da annabi kansa sai da neman mutane, kuma Allah da kansa ya ce wato ya karfafe shi da mummunai. An gane ko? Allah ya karfafe shi da mummunai. Wannan mummunai wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. To wannan yana da matuƙar muhimmanci in rinka ji a jikina cewa sauran ɗaliban ilimi duk ƴan uwana ne, da wanda na yi saɓani da su da wanda na yi ittifaki da su, matuƙar suna kan da ya da'awar ta me ta sunna ba bid'a ba. Ya ishe mu alfahari mun haɗu akan tauhidi, mun haɗu akan yakar shirka, mun haɗu akan yakar bid'a. Idan mun yi saɓani akan ɗora hannu bayan an dawo daga ruku'i a ɗaura ko a saki, wannan abu ne mai sauƙi. Idan mun yi saɓani akan miƙati, wannan abu ne mai sauƙi. Idan mun yi saɓani kan waɗansu masail na addini, duk mai sauƙi ne. Amma mun yi ittifaki kan me? Kar abautawa kowa sai Allah, kuma za a yi bautar akan tsarin koyarwar wa manzo Allah shi kadai. Ya mun riga mun ci nasara. Da haka wannan yana daga cikin abin da ɗaliban ilimi za su mayar da hankali a kai. Idan muka tsaya muna tattono masail na khilaf kawai dan a yi rigimi, dan a yi rigima, dan a cacar baki, maganganun nan fa ba a banza suke tafiya ba, mala'ika na rubuta, za a yi mana hisabi a kai. Duk inda ka je ka zauna kai wani gutsuru ma, mala'ika ya ganka, an rubuta, kuma za a yi hisabi a kai. Da haka ɗaliban ilimi su yi ƙoƙarin kaucewa motsa matsaloli kawai na saɓani, ko ya zanto kai kanka dama kana karatun dan ka gano wata matsala ta saɓani. Wato yan uwa suna da irin wannan, an fi samun kuma wannan a wajen yan uwa Ahlus sunna wani lokacin. Akwai wani dan uwa da ya ce da wani limami, ba ka yin daidai a cikin ruku'i. Yace Allah saka maka da alkhairi, ka ga ruku'in nawa ne? Yace yaushe? Yace jiya ai kai mana sallah. Yace a lokacin kana sahu na nawa? Yace ina sahu na uku. To kaga bai da sallah kenan. Ya aka kaga ruku'in limamin ka kai da kake sahu na uku? Kaga ko shakka babu lokacin da limamin ya ruku'i shi kuma ya haka ya daina yana ne kowa ya ga yayi ruku'i. Wannan hakikanin gaskiya haka ne. Sai ya sororo kuma ya zuzuru da ido, sai baka da sallah kenan kai. Ni na da ban iya ruku'i ba, neman wanda yake ne, amma kai baka da sallah gaba ɗaya ma kenan. Wannan yana gaggawa da ɗalibai suke tana cutar da da'awa sosai da sosai, kuma tana kawo al'ummar musulmi rudu mai yawan gaske. Gaggawa, gaggawa, gaggawa. Ba dole ba ne da na karanta matsalar addini yau sai na faɗe ta yau, sai in bari har sai lokacin ta yayi sai in faɗa. Ko ba dole ba ne maganar da zan yi a cikin lasufika da mutane haka ita ce zan yi kuma lokacin da nake tare da 'yan uwana ɗaliban ilimi mu kaɗai. Ba dole ba ne magana da zan yi a gidan rediyo inda yanzu zan je in yi magana a rediyo live ita ce kuma nake a wannan masallacin. Lokacin da nake a cikin masallacin nan ina ɗauka cewa duk wanda yake saurare na Ahlus sunna ne, nukan ji ƙarfin gwiwar in faɗi kowace magana ko mun nauyinta. Lokacin da zan yi magana a rediyo kila wani a nan zai fara saurare na, bai bata son kowa ba, maganar za ta iya fitar sa ma ya bar addinin gaba ɗaya, ko alal kalli ta hana shi sauraron sauran bayanan nawa masu amfani a sakamakon jinta ita kaɗai. Yanzu ba wannan kashi musu buhadu ne muka karanta, Yanzu kawai sai a zo a ce an tsare ni da Allah ana son in karanta wannan lissafin a Bauchi Radio Corporation. Ba zan karanta shi ba. Don na san in na karanta za a yi ne duk abin nan da na faɗa muku a ce in zube shi a rediyo, za a yi rikici ko ba za a yi ba? Mai yawan gaske. Amma an ka ƙyale lokacin shi sai a yi. Shekaru 20 da suka wuce ban tsammanin malaman suna samun dama a kafar watsa labarai irin wanda suke samu a yanzu. A can babu damar, amma a yanzu fa lokaci yayi, komai kai haƙuri sai lokacin sa yayi, sai lokacin sa yayi. To saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata abin nan. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa haddisun nasa bima ya'rifun atuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. Ku yi wa mutane magana wadda sa iya fahimtar ta. Shin so kuke a kare ta Allah da manzansa? Sannan kar in yi gaggawa in na karanta wata mas'ala ban gama fahimtar ta, kai na ɗauki littafi ɗaya sai na ganta, sai in cika gari da ita, kila ko da tafi 10 ko sama da haka duk an saba mata. Abin da yake faruwa shine idan na riga na faɗe ta faɗa ya haɗa ta da ƙarfi, to aka zo kuma aka nuna mun kuskure na, to kuma sai ya riƙa kallon fato ta yaɗu da yawa. Yanzu idan na ce na yi kuskure mutane ya za su kalle ni? Sai shaidan ya naɗa maka wannan rawanin, ba za ka yadda ba, sai ka kafe. Duk wannan yana daga cikin abin da ɗaliban ilimi matasa su lura da su. A wurin na gaba ake ganin me zurfin ruwa. Kuma kamar yadda wannan yake cewa ne, iktadu biman qad mat, ku yi ƙoƙarin koyi da wanda ya riga ya mutu, fa innal hayya la tu'manu alaihi alfitna. Wanda yake raye a iya amintuwa da fitinarsa. A yanzu idan za mu ɗauki darasi na mai da'awa marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, akwai bangarori na darasi a cikin rayuwarsa mai yawa da za mu iya koya: natsuwa, ikhlasi, tsantseni gurgurdan hali, da dai sauran waɗansu malamai na sunna. Saboda haka kuma ku yi haƙuri, dole ilimi yana buƙatar lokaci, yana buƙatar lokaci, sai ka daɗe kana yi kafin ka same shi. Ɗaya daga cikin ababen da yake buƙata tsolo zaman, daɗewa ana yi. Kuma dole sai mutum ya jure wa rashi, sai ya jure wa daɗi. Shi dama ba a samun shi da daɗi. Wani malami ce duk wanda yake tsammanin ana neman ilimi da daɗi, to dama ya haƙura, ba zai taɓa samun ilimi ba. Dole sai an sha wahala kafin a sami ilimi, ba a samun shi haka kawai da sauƙi. Sai ka hana idan ka barci, sai ka hana kanka sakewa, sai ka rage abokanai, sai ka rage ziyara ziyara in ba ta dole ba. Duk wata ziyara wadda ba ta da muhimmanci da yawa sai ka yanke ta. Duk waɗansu abokanai barkatai za a yi zauna ana ta zaman ɗumama banci, sai ka yanke wani, sannan ilimi ya iya yiwuwa. Amma dai jigon abin shine ikhlasi da jin tsoron Allah. Ikhlasi da jin tsoron Allah ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Allah ya taimaka mana.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam, wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, daura garin da ba na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 0 60 30 22 75. Wassalamu alaikum warahmatullah.